Na? Tafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga faɗa mana masu tafi mata ne. Baya halatta namiji ya tafi a cikin sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafiya, ba tafiya ba, ya ɗan ɗauki lokaci ne ba a gan shi ba. Wato Bila ya kira Abubakar ibn Abi Quhafa ya ce da shi, da za a bar mutum ɗaya a gurin yana ganin zai isa wannan aikin, ba sai kun taru ba, kun yi yawa, ku bar mutum ɗaya ko biyu, it's okay. An gane? Wato masu tafi kake magana ko? To shi Abubakar ibn Abi Quhafa ya ja mutane sallah bayan Bila ya ce da shi kawai ya ja. To ana cikin sallar sai manzon Allah ya shigo. To shine fa duk masallacin aka ta tafi, aka ta tafi. Kuma Abubakar baya waiwaye, amma da ya ga tafin ya yawa shine ya waiwaya sai ya ga manzon Allah ne. To manzon Allah sai masa ishara ya ci gaba da jan limancin. Ya ɗaga hannu yawa Allah godiya ya dawo baya. Manzon Allah ya shige gaba ya ja mutane sallah. Sallallahu alaihi wasallam. Ai shine ma Ibn Hazm ke cewa akwai ahwal wanda mamu za su iya riga liman ta yin kabbaran harama. Wannan ita ma tana daga cikin ahwal din. Na wani ya tada sallah kawai sai ga liman, kamar inda ake yan oya oya ana cikin sallah kawai sai wani a ce akarama kawai malam bismillah akarama kallah, ko ba ka muke ba malam, ai lokaci yayi. Wani ma zaka ji ya ce da kai time yayi, kuma dan Najeriya ne ya zo masallaci wai yanzu ya san me time yayi, sai da aka zo masallaci wanda gaba ɗaya babu shi a rayuwarsa. Ina fata a fahimta. To masallaci na da tsari, to kuma sai aka sa wani a gaba, to liman na da dama in ya zo wannan mutum ya cire shi, ko an yi sallah raka'a nawa. Ina fata an fahimta. Eh, ko an yi sallah raka'a nawa, a ce ma an yi sallah raka'a biyu uku, liman ya zo sai ya cire wannan waya ta yi. To shi ne aka ce liman nan, liman da zo ya tada kabbara harama sai ya ci sallah kuma a ci gaba da bin shi. Su suna da uku, yana da nawa? Ɗaya. Haka za a yi sallama daidai. Idan nasu ya cika raka'a nawa? Hudu, sai su zauna su jira shi ya ta sallar har sai ya me ya gama, ya sallame kan nan su sallame, amma ba mai. Wane? Ba zan ba shawara ya zauna ya haƙuri ba. Wato akwai dalili, kun san me yasa ba zan ba shawara ya haƙuri ba? Saboda mutane kamar ba su ma fahimci sallah tana da alaƙa da shugabanci. Gaba ɗaya mun ɗauki sallah ko wata aba ce wanda kawai kowa ya abin da ya ga dama zai yi. To shi yasa da an zo sallah kawai za a ce da kai malam, malam bismillah malam. Wani ma zai ce alƙawari fa, wai an yi alƙawari an rubuta time. Ni ban ma san ba me yasa ake rubuta time ɗin. Ban sani ba, ban san me yasa ake rubuta time. Eh? A san me? Ko kuna so muku sabon karatu ne? Bari za mu yi wannan karatun mu ce to wai me hukuncin rubuta time ɗin sallah a masallaci? Bid'a ce ko kuma sunna ce? Ah, karatu ne ai. A ce wai dai ga time ɗin me? Ga time ɗin azahar, ga time ɗin la'asar, ga time ɗin banda kowace tana iya canzawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar azahar har suka ce hatta ra'ayna fa ammi fa attalu. Sallar isha'i kuma mun gane kawai idza ra'ahu mujtama'u ajjala wa idza ra'ahum abdahu fa akhara. Kawai depending on zuwan mutane ne, yana iya jinkirtawa, yana iya ki. Wani lokacin ba sai da ya kai can dare, wani lokacin ma ya fito masallacin ma dai an yi bacci. Ya ce wannan ne ma lokacin da ba da kada kuntata al'umma ta ba. An gane so akwai abubuwa sosai. Ibada ce sallah, ma dai ban damu, kada kowa ya damu fa, dan tun lokacin Anas dan Maliku ya rasu a shekara ta 93 bayan hijira, ya ce in sahabban manzala suka dawo duniya abin da za su ga muna yi daidai shine kiran sallah. To da haka kaga tun lokacin ma dama sallah ta ɓaci, balle kuma me yanzu. Allah dai ya sa da karɓi ba da mu. To da manzon Allah sai bai shigo gurin sai ya samu mutane suna, sai suka rinka tafi. To bayan ya idar da sallah sai yake ce da su, Idan wani abu ya rikita muku a cikin sallah, ya ce tasbihi za ku, domin shi tafi na mata ne, tasbihi ne na maza. Da haka baya halarta namiji ya yi tafi mai a cikin sallarsa. Allahumma sai dai idan tafin zai zama ishara ne ga wani da ake so a cece shi. An gane me nake nufi? Amma dai idan wani abu ya faru a cikin sallah, an ce mata da suke tafi, maza kuma su yi ne su yi tasbihi. Wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am malam.
Ana amma idan mutum yana sallah, matarsa na bin sa a baya, sai ya yi rafkanuwa, ita za ta iya mai magana ko ita ma tafi za ta yi?
Ai aka ce tafi za ta yi, ita ba za ta ce subhanallahi ba. In ta yi tafi kawai ka san an samu matsala. Za ta yi tafi ne, ba magana wai matarka ba. Yanzu sallah ake yi, sunanta kuma wa mace, kuma za ta yi hukuncin ne na mace a cikin sallah. Da haka hukuncin mace a cikin sallah ai bai da yawa. Sallolin duk da ake tsakanin mace da namiji ba bambanci, duk iri ɗaya ne. Ba abin da yake bambanta karatun mace da namiji, daga muryarta da sauransu duk iri ɗaya ne da namiji, ba inda aka bambanta. Ita dama muryarta yana da iyaka, bata isa ta ɗaga murya kamar wa namiji ba, don Ƙur'ani ya tabbatar da haka. Wajen hisami an ce gairu mai mubin, akwai abin da ba ta iya yi ita mace a matsayinta. An gane? To sai dai idan ana sallah ta jam'i ne, akwai abin da ita mace take yi wanda namiji baya yi. Misali idan aka kira, idan aka idar da sallah ta jam'i a masallaci, ita mace ba a so ta zauna cikin masallaci ta yi lazimi. Da ta faɗa Allahumma, da ta istighfari guda uku, ta ce Allahumma anta salam minka salam tabarakta ya zai ikram, so ake kowace mace ta fita. Wannan shine sunna. Da haka za ta fita ne. Idan kuma tana bin sallah, to ba za ta yi sujjada ba sai mata, sai maza sun yi. Ina ba ta ɗaguwa daga sujjada kai sai maza sun me sun ɗago, kuma za ta riga maza zuwa yin sujjada. Saboda ana iya samun diƙil azar, kamar da manzala yake faɗa. Akwai wasu zaka izarin su ya ƙuntata. Idan wani lokacin wajen yin sujjada al'aurar wani za ta iya bayyana. To shi yasa idan mace tana baya sai aka ce ita ta riga namiji sujjada. An gane me nake nufi? Kuma kar ta riga shi ɗagowa. Kuma ana idan da sallah da ta yi wa'annan abubuwan fita za ta yi. Kan nan kuma maza sai su biyo mai baya. Kun ga a nan za a yi saurin kama ɓarawon takalmi. Kun gane? Allah mana jagoranci. Daga kanka zan yi addu'a lokaci yayi.
Malam, wanda suke gyaran murya kuma ba kamar suna sallah an kira su kamar wani a waje haka sai su gyaran murya ba.
To shi ma babu laifi. Akwai bayani akan gyaran murya wanda wani ma ke ganin babu laifi idan ya kasance ana so a yi wa wani ishara ne, domin gyaran murya ba magana ba ce, ita kuma kamar ishara take. Shi yasa manzon Allah a cikin sallarsa ya yi ishara. Aisha radiyallahu anha ina ganin ta zo, an zo an same ta tana sallah kuma ta yi ishara, har ma an tambaye ta ko da ke salatul kusufi, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, ya ce wai me yake faruwa? Sai ta ɗaga kanta ta ce aya, ta ce eh, amma fa da ishara. Kenan ishara ana iya yi ko nuni ko kuma wani abu na gyaran murya domin kada wani ya faɗa. Wani lokacin wani yaro ya taho daga nesa, in ka ƙyale shi zai faɗa cikin wani guri. Babu laifi kai gyaran murya domin ya sani ya tafi. An gane? Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Anan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.